Suka ce mu kan mun kafirce wa duk abin da aka aiko ku da shi. Ba hakan kawai ba, akwai ƙari, wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilaihi murib. Kuma mu ku tsaya ku ji, muna ma cikin shakka game da abin da kuke kiran mu zuwa gare shi. Ai abin nan da kuke faɗa ba mu yadda ba, shakka ma muke, ta yaya haka zai faru, ta yaya za a zaɓe ku ba a zaɓe mu ba, ko ba a zaɓi wanda suka fi ku ba. To wannan aya tana tattare da abubuwa kamar haka. Abu na farko, faɗin Allah, alam ya'tikum naba'ul ladhina min qablikum. Shin labarin waɗanda suka wuce gabaninku bai zo muku ba? Ashe idan wani abu ya faru ga waɗanda suka wuce, ku da kuke yanzu sai ku ɗau darasi akan rayuwarsu. Rayuwarsu ko dai ta zamto sun gasgata, sun yi abu mai kyau, sun samu kyakkyawan sakamako, ko sun ƙaryata kuma an halakar da su. To wayannan mutanen muka kalle su zamu ga yadda aka halakar da su. Al'umma ta farko su ne mutanen Annabi Nuhu. Ku ga yadda Annabi Nuhu ya zauna cikin su ya yi musu da'awa. Bayan shekarunsa na haihuwa, Allah ta'ala ya ba mu labari sai da yi shekara 1050. Ya ce falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Sai da ya zauna cikinsu shekara 1000 ba shekara 50, shekara 950. Kaga sai ka ce rayuwa irin ta aljanu aka sani da yawan shekaru. To a farkon rayuwa a wancan lokaci akan yi irin wannan shekarun. Annabi Nuhu sai da ya shekara 950 yana da'awa, yana kira, yana nusar da su, yana nuna musu abin da ya kamata su yi. Wannan bai sa sun ji ba, wannan bai sa sun yadda ba, wannan bai sa sun gamsu ba. Ƙarshe suka ƙaryata shi. To me ya faru da su? Halakar da su Allah yi ko? Fa menene Allah ta'ala yake cewa cikin suratu Hud? Fa idza jaa amruna wa farat tanur qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil wa qala irkabu fiha. Haka da uqubar ta zo musu kuma fa sai kawai ga ruwa. Fa idza jaa amruna wa farat tanur, inda ba a sa ran a samu ruwa kawai sai a ga ruwa yana fitowa daga wajen. Allah ya ce idan kaga wannan to ɗauki iyalanka, ɗauki waɗanda suka yi imani da kai. Ya ɗebe su kuma ya shiga jirgi, Allah ta'ala ya halakar da duniyar gaba ɗaya a lokacin. To tunda mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata Annabi Nuhu, ga abin da ya faru da su. Ko kaga mai hankali in aka sake turo wani annabi bai kamata shi ya ƙaryata ba, dan ya san Allahn da ya aiko wannan annabin shi ya aiko Annabi Nuhu, kuma ga abin da ya yi wa mutanen Annabi Nuhu da suka ƙaryata, sai ya kiyaye. To su bai zame musu darasi ba. Qaumi Nuhin wa Adin, sai Adawa. Su ma Adawa ya aka yi musu, ya aka yi da su? Qaumu Hud, mutanen Annabi Hud, ya aka yi da su? Su ma ƙaryata annabin su suka yi, da suka ƙaryata kuma ga yadda uqubar ta zo musu. Haka Samudawa su ma da suka ƙaryata. Haka Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin Alhaqatu malhaqa wa ma adraka malhaqa kazzabat Samud wa Adun bil qari'a. Da Samudu da Adawa duk sun ƙaryata ranar alkiyama. To sai me Allah ta'ala ce? Fa amma Samudu fa uhliku, fa amma Samudu fa uhliku bitagiya, wa amma Adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alaihim. Da haka da Adawa da Yahudawan da halakar da su akai. To kaga ga mutanen Annabi Nuhu an halakar da su, ga Adawa sun ƙaryata an halakar da su, ga Samudawa sun ƙaryata an halakar da su. To ashe kuma ku kiyaye, kar ku ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga ana musu tuni kenan. Allah ya ce alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum qaumi Nuhin wa Adin wa Thamud wallazina min ba'dihim, da wanda suka zo bayan su. To su waye wanda suka zo bayan su? Ba an yi wasu annabawa bayan su ba? Ba wasu annabawan sun zo ba? To duk annabawan da suka zo cikin Banu Isra'il ƙaryata su suka yi, ƙaryata su suka yi, ba su yadda da su ba. To sai Allah ya ce da waɗanda suka zo bayan su. Waɗanda suka zo ɗin nan sun kasu gida biyu, akwai wanda kun san su, akwai wanda ba ku san su ba. Shi yasa Allah ta'ala a waccan sura ya ce minhum man qasasnahum alayka wa minhum man lam naqsushum alayk. Cikin annabawa akwai wanda mun baka labarin su, kai akwai wanda ma baka san komai tattare da su ba. Abinda kawai ka sani manzanni ne, musulmai ne, an aiko su. Amma yaya sha'anin saƙon, a ina suka rayu, me ya faru da su, Allah ta'ala bai sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama game da su ba. Jama'a, wannan shi yake nuna ashe duniya tsohuwa ce.
Duniya dattijuwa ce, ta tsufa ƙwarai da gaske. Idan har an yi annabawa iri-iri, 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 da wa'anda an yi bayaninsu da ma wa'anda ba a sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ba, sai aka ce kuma manzanmu shine annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma daga kansa babu wani annabi, kaga duniya za ta ƙare kenan. To ashe duniya ta kwana biyu, ta jima ƙwarai da gaske. To wallazina min ba'dihim, akwai wanda an sanar da kai su, akwai wanda ba a sanar da kai su ba. Shine Allah ya ce wallazina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah, babu wanda ya san su sai Allah. Allah ya ji kan malam Ibn Kathir a cikin tafsirin sai yake cewa la ya'lamuhum illa Allah da aka ce ba wanda ya san su sai Allah, to wannan ishara ce da take nuna ashe kenan wa'anda suke cewa suna da tsatso har zuwa kan Annabi Adam ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. To eh mana, akwai wanda sun zo la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah. To shi kwa da zai zo ya ce maka daga kansa wane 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 har akai kan Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce a lokacin an yi wasu, a lokacin an yi wasu, har zuwa lokacin Annabi Isa, zuwa lokacin wa ya sanar da kai wannan? Kuma a tarihin kafin aje kan Annabi Adam akwai mutanen da Allah ta'ala ce la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah. To kai kuma ya aka kai ka san su a daidai nan? Ashe kaga kenan mutum ya kiyaye ya guji ganganci. Ko da na kusa kusa ma da mutum zai ce maka shi sharu ne, zai ce maka shi sharu ne. Waye sharu a ƙasar Hausa? Jadda jikan Rasulu ake cewa, sai a ce sharifai. Zaka ga a Kano har da unguwa muke da ita da ake ce mata Sharifai, ga wayanda suka san garin. Kaga Sharifai ana kyautata zaton mutanen yankin suna da wata alaƙa kyakkyawa da sharifantaka da nagartattun mutane. Amma me aka san sharu a ƙasar Hausa shine wanda wuta, haka ake cewa, shine wanda wuta bata ƙona shi. To wannan ba zai zama ma'auni na tantance sharifantaka ba, domin ai akwai mutanen da suke nagartattu ne kuma wutar tana cin su, kuma sharifai din ne. Sai su ce to ai gidajen Annabi alaihi salatu wasalam, wanda jininsa jinin Annabi ne alaihi salatu wasalam, wuta ba za ta ci shi ba. Ba haka ba ne bayin Allah, ba haka ba ne. Akwai waɗanda suke jininsa ɗin ne da basu musulunta ba, basu karɓi gaskiya ba, kuma wutar ta ƙona su a haka. Ga Abu Lahab. Abu Lahab wane a wajen mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma wannan bai amfanar da shi da komai ba, dan bai musulunta ba, bai bi tsari ba, bai bi tafarki mai kyau ba. To kaga ashe ba za ka alakanta abin ka ce jini kawai ba, a'a, wanda ya tabbata akan tsari na addini shi ake kuma su ake nufi. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Dan haka wanda zai ce shi ma kaza ne, to ana buƙatar ya faɗi meye nasabarsa, a wajen waye ji. Wannan karatun addini ne kawai yake da wannan tsarin. Yanzu Ƙur'ani, duk wanda ya karanta Ƙur'ani a wajen malamai, kuma malaman waɗanda suke da malamai a gabansu, idan ya tashi zai gaya maka ya karanta Ƙur'ani a gaban malaminsa malam wane, kuma malam wanan nan a gari kaza a waje kaza yake. Shi ma malam wane ya karanta a bakin malam wane, malam wanan nan a gari kaza yake, a waje kaza yake, shi ma daga bakin malam wane, shi ma malam wane, shi ma malam wane, har zuwa kan wa? Har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan har yanzu akwai wannan silsila din. Kai bari ba ma Qur'ani ba, har al-arba'una nawawiyya wannan da muke karantawa, littafin al-arba'una nawawiyya, har shi wannan littafin idan ka ɗauka muna da silsila. In ka zo a wajen wa ka koya, malaminka in ya koya a wajen malamin da ya koya zai gaya maka, shi ma daga nan sai hannun wa, daga nan sai hannun wa. Sai ka samu tabbas akan wannan, to sai a alakanta ka ga malam wani a gari kaza, malam wani a gari kaza yake, a waje kaza, ni a wajensa na koya. Shi ma zai gaya maka malam na gaba, shi ma haka har zuwa kan shi Imam An-Nawawi, haka har zuwa kan su Imam Al-Bukhari. Duka wannan silsila ce wacce take akwai. Kuma dan a kare maka wannan, shi yasa in kai karatun ka je wasu wurare ba za a yadda ba, sai an ce maka ina shaidar da malamai suka yadda cewa kayi wannan, ina shaidar. Lokacin da muka je karatu a inda muka je karatu, muka je wani waje wajen wani malami, mun je karatu a zaurensa, ce ka haddace Qur'ani? Alhamdulillah an haddace. Littafi nawa ka haddace? An haddace kaza da kaza da kaza. To meye shaidar cewa aka yi jarabawa? Aka kira a ja maka nan, a ja maka nan.
Daga nan to me shaida a wajen wa kai, ina shaida da take nuna kayi karatun? Babu. Babu, saboda ba mu da wannan tsarin a yankinmu. To babun nan sai da ta lazumta cewa sai an sake karatun daga farko har ƙarshe. Haka ake yi. Kuma wannan zaka haƙura kai don ka samu albarkar abin da kake nema. Zan iya tunawa malamin da muka fara yin wannan da shi, Sheikh Ali Khadimul Ilmi wal Qur'an. Haka aka fara abin, ya ce a cikin sallah za a yi. Sai ya kabbara, kana gefensa, kai za ka ja shi yana bin ka sallar a cikin dare. Haka za a yi ta yi sai an kai. Daga nan to masha Allah, lalle na yadda inda kai kuskure, tun da dama mai karatun sallah yana iya wani a gyaggyara. To da haka aka taskance ilimi, da haka magabatan mu suka taskance nasu. Shi yasa duk wani abu da za a yi na karatu na addini zaka ga yana da wannan chain ɗin da ake samu, silsila. To wannan silsila ita take da tasiri wajen a gane karatu kai ba 'yan leƙe ba. Ba ɗauka kai kai da kanka kawai ka je ka duba abu ka gane ba ka gane ba kawai ka zo ka faɗa ba. Ba abin nan Google ka shiga kai kaza kai kaza ba. Wannan yana da amfaninsa, amma dai ana ɗaukan karatu ne a hannun ma'abotansa. Allah ta'ala ka samu dace, Allah kai mana muwafaka. To da haka faɗinsa cewa wallazina min ba'dihim, da waɗanda suka zo bayan su, su waye waɗanda suka zo bayan su? Ba wanda ya san su sai Allah. Ashe kaga akwai wani mataki da za a ce daga kan wane zuwa wane an san su waye suka rayu a lokacin, kamar yanzu na Alƙur'ani, kamar na littattafan malamanmu na addini. Amma al'ummatan da suka shuɗe fa, waye san su? Ba wanda ya san su sai Allah. Kaga ba za ka ce to ai kakannin wane cikin Adawa ne ko cikin Samudawa na nesa ba. Ta ina ka san wannan? Wallahu alam. To sai Allah ta'ala ce ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Ashe duk wani annabi idan zai zo, zai zo ne da me? Zai zo da hujja. Kamar yadda haka ake bautawa Allah, idan wane ya ce kaza, wane ya ce a'a, me za a yi a tantance? Sai a ce kowa ya kawo hujjarsa, sai a yi baje kolin hujjan, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, sai a kalla, sai a tantance ina ne gaskiyar take, sai a ɗauka. To wannan yadda aka tarbiyyantar da mu kenan, kuma yadda haka tsarin musulunci yake. Wallahu a'lam. Faraddu aydiyahum fi afwahihim, da manzannin suka zo, maimakon su karɓa, kawai sai suka sa hannayensu a baki. Ko dai haka a babun mamaki, yanzu wani kai ne zaka ce mana kaza da kaza da kaza? Ko kuma raddu aydiyahum fi afwahihim, Sheikh Mustafa Al-Adawi ya ce a'a, haka suka riƙa sa dan yatsansu, wani yanzu shi zai mana kaza, ai da mun samu da mun yi maganin sa. Kaga kenan sa hannu a bakin sawa ne na takaici na ba a samu damar an yi wa annabin aika aika ba. Kuma haka suka yi wa wasu annabawa, a kashewa ne, a yankawa ne, haka suka yi ta karkashe annabawa a lokacinsu. To Allah ta'ala ya ce faraddu aydiyahum fi afwahihim wa qalu inna kafarna bima ursiltum bih. Suka ce duk abin da za ku faɗa mu ba mu yadda ba, mun kafirci. To kai ne kake da bayani, kake da hujjoji guda uku, sai ka faɗi ɗaya, sai wanda kake faɗawan ya ce kai in sun kai 1000 ma in ka faɗa ba zan yadda ba. To da Allah me ya rage ma kuma? Ai ya nuna ma ba zai yadda ba, ba zai yadda ba, yayi facali da abin, ba zai karɓa ba. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya fara da'awa, ya fara yi ne a ɓoye, a sirrance, kamar yadda ka sani. Da labari ya je wa Abu Jahal, sai ya ce idan da gaskiya yake so, dan me mu bai fara da mu ba, mu a matsayinmu na manya, sai ya fara da gajiyayyu da talakawa? Shi ma bai so a karɓi da'awarsa ba. Shi da kansa kuma sai ce kai, na rantse da Lata, yana da tabbacin cewa in ya faɗa mana ba za mu yadda ba, kuma tabbas ba za mu yaddan ba. Shi yasa gwara ma ya je ya fara da inda ya fara, amma bari mu jira mu ga motsinsa. Kuma kun ga irin abin da ya. To akwai mutanen da ba su shirya wa karɓar gaskiya ba, ba su shirya ba. Da wannan ne kuma duk hayaniya da ake yi yanzu, za a ce za a yi debate, za a yi waye tsakanin wane da wane da wane da wane. Ana yi ne idan musulmi da musulmi ne suna tattaunawa ne da yalwataccen ƙirji. Idan ka fi ni dalili, a sauƙaƙe zan karɓa abin da kake magana akai. Idan na fi ka, kai ma za ka karɓa abin da nake kira zuwa gare shi, saboda dukkaninmu leburorin addini ne. To amma al'amura sun canja, za ka ga duk wanda ya zo yanzu galaba ake kallo. Galaba, yaya zan yi wata dabara in kifar da shi? To tun da ka natsu da abin da ka natsu da shi, to don me za ka fito tattaunawa? In addini ne, ana tattaunawa ne don a gano ina ne gaskiyar. Ta yiwu ni abin da nake kansa kuskure ne, sai in gane ta hannunka. Ta yiwu kai ne kake kan kuskure, sai ka gane.
Ta hannuna. To da haka addini yake haɓaka. Imamu Shafi'i haka ya zauna da Muhammad bin al-Hasan ash-Shaybani. Imamu Shafi'i ɗalibi ne a wajen Imam Malik. Muhammad bin al-Hasan ash-Shaybani ɗalibi ne a wajen Abu Yusuf, abokin karatun Abu Yusuf ne, ɗalibi ne ga An-Nu'man, Abu Hanifa An-Nu'man. To amma kuma suka zo suka tattauna, wannan ya ƙaru wannan, wannan ya ƙaru wannan. Da haka musulunci yake haɓaka bayan Allah. Allah ta'ala ya datar da mu ba da hayaniyoyi da rigingimu da maganganu marasa kyau ba. Wallahu a'lam. To da haka manzanni suna zuwa ne da hujjoji ba da faɗa ba. Suna yin bayani ne da tausasasshen harshe ba da kausasasshen harshe ba. Suka ce inna kafarna bima ursiltum bihi wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib. Suka ce mu muna cikin shakka, muna cikin shakka akan abin da kuke kiran mu akai, dan haka ba za mu yadda ba, ba za mu karɓa ba. Allah ya kiyaye, Allah ya sawwaƙe, Allah ya sa mu dace. To duk da haka Annabi Musa ya ƙyale su? Bai ƙyale su ba. Da suka yi wannan magana sai ya ci gaba da ce musu, qalat lahum, qalat rusuluhum.
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
Allah ta'ala ya ce qalat rusuluhum afillahi shakk. Manzanninsu sai suka ce musu, kaga da na Adawan da Samudawan har sa Annabi Nuhu din duk sun ce musu haka, da waɗanda suka biyo baya. Ana magana kan Annabi Musa da kuma al'ummar ma'aiki alaihi salatu wassalam, amma siyakin anan ana bayani ne akan al'ummatan da suka ƙaryata manzanni. Qalat rusuluhum, manzanninsu suka ce musu, afillahi shakkun, yanzu game da Allah akwai shakka a sha'anin Allah? Fatiris samawati wal ard, wanda Allah shi ya kage halittar sammai da ƙasai. Yad'ukum liyaghfira lakum, ya Allah, Allah yana kiran ku ne dan ya gafarta muku. Yaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, kuma Allah yana jinkirta muku zuwa wani lokaci abin sani da Allah ya kididdige ya san lokacin. Qalu in antum illa basharun misluna. Kaji manzannin sun ce musu, ku yi imani, ku bi tafarki, Allah yana gayyata ku zuwa ga aljanna, yana gayyata ku zuwa ga ya gafarta muku zunubanku, sannan ya kare ku, ya jinkirta muku zuwa ga lokaci sananne. Kawai sai mutanen suka ce wa manzanninsu, qalu in antum illa basharun misluna, ku fa mutane ne irinmu, mutane ne ku kaman mu. To tunda mutane ne irin mu, ta yaya za ku zo da abin da mu ba mu da shi? Kaga yanzu hassada ta yi me kenan? Ta shiga. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una, kuna so ne ku hana mu bautar abin da iyayenmu suke bautawa. Dan haka fa'tuna bi sultanin mubin, ku zo mana da hujja kwakwara, ku zo da dalili kwakwara. Kaji fa duk wannan bayanin su har yanzu ba su ga hujjar ba, har yanzu su a kifa suke, ba su ga hujjar ba, ba su ga dalili ba. To wannan aya ta bayanin su wa'annan mutane, qalat rusuluhum afillahi shakkun, manzannin suka ce yanzu jama'a a sha'anin Allah har wani zai yi shakka cewa akwai Allah? Allah nan shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi ya saukar da ruwa, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza. A ce yanzu wani yana shakka game da wannan? Kalli waccan aya da Allah madaukakin sarki yake cewa wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Allah ta'ala ya ce a wajensa taskoki na gaibu suke, babu wanda ya san su sai shi.
Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah yana sane da abin da ke kan doron ƙasa, wal bahr, da abin da kuma yake cikin teku, da abin da ke cikin ruwa. Abin da ke kan ƙasa, ba ga mu nan ba, duk muna kan ƙasa. To dan Allah, mutane nawa ne suka taka ƙasar nan a tarihi? Mutane nawa ne suka tattaka ƙasa, suka rayu, suka koma ga Allah? Kuma taku nawa suka yi wa ƙasar? Kai yanzu daga inda ka sauka zuwa shigowa nan, ƙafa nawa, taku nawa kai? Kuma taku nawa kake a rayuwarka, ka je can, ka je can wajen aikace aikacenka? To fa Allah ta'ala yana sane da wannan, yana sane da manyan ababe da ƙanana, kiyasai da sauran ire-irensu da suke tafiya a doron ƙasa. Su wa'annan waje nawa suka taka? Allah ta'ala duk yana sane da wannan. Inna Allah indahu ilmu, menene yana cewa, mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa, ya'lamu ma fil barri wal bahr. Haka abin da ke cikin ruwa, halittu nawa ne a cikin ruwa malam? Nawa ne? Amma kuma Allah ta'ala yana sane da su. Shi ya tanada musu abincin su a inda suke, ya tanada musu abin da suke buƙata a inda suke, kuma cikin ruwan nan ne wajen kwanciyar hankalinsu da samun natsuwarsu. Kuma da Allah ta'ala yana sane da wa'annan. Ya ce wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Haka wani ganye da zai tsinke a jikin bishiya, ya bushe ya tsinke, gashi nan yana tahowa zai faɗi, zai faɗi har ya faɗi ƙasa. Kafin ganyen ya tsinke, Allah ya san wancan zai riga wancan tsinkewa, wannan zai fara faɗuwa kafin wancan. Wancan idan ya zo faɗuwan zai faɗi ne a ƙasa, wancan kuma zai faɗi akan wani abu. Da Allah ta'ala yana sane da wannan. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumatil ard. Haka shuka da muke, ka je ka tona ƙasa, ka buɗe ka sa, manoma su sa abin da za su sa na ƙwaya, su mai da ƙasa su rufe. Me yake faruwa da wannan ƙwayar da aka binne ta? Wa ya san halin da take ciki a cikin wannan ɗan ramin da aka sata? Me yake juya ta har ta kai matakin riɓa kuma ta fito? Yaushe za ta fara fitowa? Shin ruwan da za a bata zai sa ta rayu ta fito ko mutuwa za ta yi? Allah ta'ala yana sane da wannan. Wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Da ɗanyen ganye da wanda yake busasshen a yadda suke da Allah yana sane da su. To me kuma wanda Allah bai sani ba? Shi yasa ai Allah da kansa cikin suratul Rahman yake cewa kulla yawmin huwa fi sha'an, kulla yawmin huwa fi sha'an. Allah a kowane lokaci yana waiwayar al'umma, yana cikin sha'anin jama'a. Can za a musu ruwa, can ba za a musu ba, can za a ba su kaza, can ba za, komai an riga an kididdige shi. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Duk wa'annan ayoyin guda biyu da akwai su. Allah ya sa mu dace. To dan haka Allah ya san wannan, sai annabawan suke ce musu afillahi shak, yanzu Allah da ya di irin wa'annan game da shi kuke shakka, har kuke ganin kamar babu Allah? Anya kuwa fatiri samawati wal ard, Allah da ya kage halittar sammai da ƙasai, me yasa ya halicce ku? Yad'ukum liyaghfira lakum. Ashe Allah so yake gafarta muku, ba so yake muku azaba ba. Shi yasa a wata aya Allah ta'ala yake cewa ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Wai me Allah zai yi da azabtar da ku ne? Baya nufin ya azabtar da ku ya ba ku wahala. A san da kuka yi imani kuka yi wa Allah godiya, to dan me zai azabtar da ku? Ka gani? Ashe kai za ka yi abin da kake so sai ka tsira. Idan kuma mutum ya butulce shi kenan. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu dace. To don haka Allah yana nufin ya gafarta wa mutane. A wata surar Allah ta'ala na cewa wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima, suratul nisa. Allah so yake gafarta muku, ba azaba yake so ya muku ba, so yake gafarta muku. A wani wajen cikin suratu Taha yana cewa wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ni mai gafara ne ga duk wanda ya tuba, yayi imani, yayi aiki na ƙwarai, kaga ya shiryu. To Allah yana son irin wa'annan. A wani wajen kuma Allah ta'ala yana cewa inna rabbaka wasi'ul maghfira huwa a'lamu bikum. Allah ta'ala mai yalwar gafara ne. To dan me ba za mu shiga cikin wannan yalwar gafarar tasa ba? Dan me za mu tsaya muna wahalar da kanmu? Dan me za mu tozarta lokacinmu? Musamman ga ma a cikin watan Ramadan, sai mutum ya dukufa ya addu'o'i, ya yi karatun Alƙur'ani, ya nemi gafara, ya nemi kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Falyasjud wal yaqtarib, ka yi sujada ka nemi kusanci ga Allah. Allah ya taimake mu ya samu dace.
Ya ce to so kuke ku yi mana wannan menene? Yad'ukum liyaghfira lakum dhunubakum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, qalu in antum illa basharun misluna. To daga illar su waɗanda suke mutanen banza, idan dalili ya zo musu suna alakanta abin ne da cewa to ai wane ne irin mu ne fa, to ai wane ɗin nan fa, nan fa akai kaza, akai kaza, akai kaza, to yaushe kaza kaza kaza, in annabi za a aiko ya za a zaɓo wane ba a zaɓo mu ba? Wannan shi ya hana mutanen Ƙurayshawan Makka suka ƙi musulunta da farko, saboda kun san gidaje ne, akwai Banu Adi, akwai Banu Hashim, akwai Banu abin Banu Zuhura, akwai Banu Umayya. Duk wa'annan gidaje ne masu zaman kansu, kuma dukkanin Larabawa suna dangantuwa zuwa gare su. To lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana, shi yana cikin ina? Yana cikin Banuwa, Banu Hashim. To tunda yana cikin Banu Hashim, dama da Banu Hashim da Banu Adi suna da gasa a tsakaninsu, sai suke ganin to ai yanzu idan har muka yadda da shi, to dama ai suna ciyarwa, dangin suna ciyarwa, mu ma muna ciyarwa, suna taimakawa mutane, mu ma muna taimakawa mutane, suna da gumaka kaza kaza a cikin Ka'aba, mu ma muna da irin wannan gumakan a cikin Ka'aba. To yanzu idan muka yadda da shi, to fa sai su ce to yawwa, ai dama mun daidaita a kaza, to mu a cikin mu ga wani annabi, ko ina naku annabi? To wannan sai yasa sai suka ji tsoron ba ma za su yadda ba. To kaga yanzu wannan san rai ne da hasada kawai. Kuma shi Annabi alaihi salatu wasalam baya cikin waccan hayaniyar da suke, ba ruwansa da wancan, dan sako ne na Allah kuma ya zo da sakonsa, kuma haɗa kan al'umma yayi ba tarwatsa su yayi ba, haɗa kansu yayi ba tarwatsa su yayi ba. Muna yawan faɗan irin wannan mas'alar a wurare daban-daban. Duk abin da za ka faɗa, ka faɗa abin da zai zama silar haɗuwar kan al'umma ba tarwatsa su ba. Annabi alaihi salatu wassalam tara jama'a yayi, da'awa yayi da kyakkyawan hali da sassauƙan yanayi, jama'a suka gane. Anya idan ka zo kai ta wasu abubuwa ka tarwatsa mutane, ka nisanta su daga alkhairi, anya kuwa kana ganin Annabi alaihi salatu wasalam zai farin ciki da kai ranar alkiyama? Ba mu yi zamanin haka ba. Da haka tarawa yayi, kai ma ka tara masa al'umma nagartattu, kar ka zo kai wani abu da zaka watsa al'umma. Allah ka samu dace, Allah kai mana muwafaqa, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To wannan shine abin da ya faru a tsakaninsu. Kuma kun san mas'alar niyya mas'ala ce wacce take mai ƙarfi. To su suna ganin in wannan ya bayyana a cikin waccan ƙabila, su ba a samu wani daga cikinsu ba, sun samu tawaya. To kar ka bari shedan yayi galaba a kanka a cikin ayyukan da kake. Don haka in aka samu wani ya zo da gaskiya, ka karɓa, ko da a cikin al'ummar musulman a yanzu, ɗanka ne, jikanka ne, ‘yarka ce, mai ɗakinka ce, kai ko ma waye dai ya zo da gaskiyar, gaskiya sunanta gaskiya, ka karɓa, sai ka ƙara wa gaskiyarka yawa, kuma ka yi aiki da gaskiyar. Ka yadda kana kuskure kamar yadda wani ma yake kuskure. Za mu yi kurakurai, in mun gane mu gyara, abin da ba mu gane ba kuma mu nema Allah ta'ala ya yafe mana. Haka ake yi, haka ake tafiya. To don haka in gaskiya ta zo, kana karɓar ta ne da yalwataccen ƙirji, ba za ka ce ai kaza ne, ai kaza, ai kaza, ai kaza ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To don haka su wayannan cewa suka yi, so kake ka kore mu daga abin da iyayenmu suke kiran mu. Turiduna an tasudduna amma kana ya abudu aba'una, so kuke ku hana mu bautar abin da iyayenmu suke bautawa. Fa'tuna bi sultanin mubin, ku zo mana da hujja bayyananna, ku zo mana da dalili bayyananne. To me abin da iyayen nasu suke bautawa? Ba gumaka ba ne? Da Allah, bautar gunki, lalacewar bautar gunki da nuna rashin kyautatuwar abin, har sai an ja dogon lokaci ana kawo dalili akan haka? Ai duk mai hankali da ya kalli gunkin, gashi nan a gabansa, shi ya sassaka kayansa, in ya ga dama ya ture shi, in baka sani ba ka ture shi ya faɗi, rugujewa zai, ya karye gaba ɗaya. In ma na itace ne, in ya faɗi ba zai iya tashi ba, sai ka ɗaga shi, sai ka yi masa kaza, sai ka yi masa kaza. Me wannan har ya ce sai an kawo masa wani dalili kuma? Da haka ba daidai ba ne. Kuskure suka yi kuma suka ƙara gina wani kuskuren akan wani kuskure. Ba ku a gyara kuskure da kuskure, ana gyara kuskure ne da me? Da daidai, da abin da yake mai kyau. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.
To bayan wannan jawabi nasu, sai manzanninsu su ma suka sake mayar musu da jawabi na da'awa. Wato sun faɗa, su ma sai manzannin suka mai da jawabi. Sai Allah ya ce:
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ta'ala ya ce qalat lahum rusuluhum, tunda sun yi wancan jawabi nasu, sai manzanninsu su ma suka yi nasu. Manzanninsu suka ce musu in nahnu illa basharun mithlukum, ai tabbas mu kan mutane ne irinku, walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi, sai dai kar ku manta Allah yana yin baiwa da falala ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin, mu ba za mu iya zo muku da wani dalili ko hujja ba illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Abinda Allah ya ce mu bayyana muku shi za mu bayyana muku. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kuma kwa dama ga Allah ya kamata muminai su dogara, wato masu tawakkali su yi tawakkali gawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe ba daidai ne wani ya yi tawakkali ga wani Allah ba. To wannan kaga tattaunawa ce a tsanake ake tattaunawar, ba tattaunawa bace ta hayaniya, ba tattaunawa bace ta tada jijiyoyin wuya da nuna za a yi fada, za a yi kaza, za a yi kaza. Su su faɗa kuma a mayar musu da jawabi a tsanake. Qalat rusuluhum, manzanninsu suka ce musu in nahnu illa basharun mislukum, maganar da kuka yi cewa mu mutane ne, haka ne, mu mutane ne irin ku, amma fa akwai bambanci. Walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi, Allah yana yin baiwa da falala ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Sau nawa kake ganin mutane ga su dai su ɗin ne, amma za ka ga wane ya ɗarawa wane, wane ya ɗarawa wane, ko ta ɓangaren riƙe abu da mantuwa. Za ga wani yanzu zai ji abu yanzu zai manta, wani kuma in ya ji abin yanzu to ba shi a ran wasu shekaru da kun haɗu ka tambaye shi zai gaya maka abin. To kaga wannan tari ne, abin nan tasiri ne na ƙwaƙwalwa da yadda Allah ta'ala ya tsara kwakwalwar. Wallahu alam, bambanci ne da yake faruwa daga can zuwa can. Suka ce mun yadda mu mutane ne irin ku. Ba a can cikin suratul Isra sun nuna cewa lalle sai Allah ya zo ba? Suka ce aw ya'tiya billahi wal mala'ikatu qabila. Suka ce su kawai ba ma za su yi imani ba sai Allah da kansa ya bayyana sun gan shi. Wal mala'ikatu qabila, kuma a ga mala'iku su ma sun zo sun jeru, ga mala'ikawa ne, ga mala'ikawa ne, ga sunan sun yi layi suna fareti kamar za a yi wa wani general ko wani shugaban ƙasa haka, sai an yi haka. To kaga yanzu sun ɗauko sawwara Allah suka yi da mutane, wai su sai sun ga irin wannan tukun. Bayan a baya sun faɗi wasu abubuwa da yawa, wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, suka ce ba za mu yi imani da kai ba sai ka sa ƙasa ta fashi yanzu mu ga ruwa yana ta fitowa. Ka ji fa da abubuwa iri daban-daban daban-daban. Ƙarshe dai Allah ta'ala ya ce qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, ni fa manzo ne, mutum ne kuma manzo ne na Allah. Ya rage gare ku ko ku yadda ko kar ku ki yadda. A wani waje kuma Allah ya faɗi dalilin da yasa yake aiko ya fi fito da hujjojin, yake cewa wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun wa ataina samudan naqata mubsiratan fazalamu biha. Allah ta'ala ya ce ba komai ya hana mu mu aiko da duk abin da suke so ba. In so suke a ba su abu kaza yanzu sai mu ba su, in kaza suke so sai mu ba su. Ana magana akan Qurayshawa na Makka kenan. Yace ai wasu da suka wuce sun ce a ba su, an ba su kuma ba su yi imani ba. To dan haka in za ku yi imani kawai ku yi imani. Wallahu a'lam, wallahu almusta'an. To dan haka suka ce musu walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi. Allah yana yin baiwa da falala ga wanda ya so. Ashe daga cikin baiwan ne mu ya zaɓe mu ya ba mu manzanci kuma ya ce mu isar muku da saƙo. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun.
Ga Allah muminai suke dogaro, suke tawakkali. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Dan haka bawan Allah, din rantsi ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi zai yi maka, shi zai kawar maka da kaza, shi zai baka kaza, shi zai yaye maka kaza. Yana cewa a hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, yana cewa: "Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana." Yace da za ku dogara ga Allah kyakkyawan dogara, dogaro na gaske, to kwada kun ga abun mamaki. La razaqakum kama yarzuqu at-tayr, da Allah zai azarta ku kamar yadda yake azarta tsuntsu. Allah, yaya kake azarta tsuntsu? Sai manzo Allah sallama ya ce: "Taghdu khimasan wa taruhu bitana." Tsuntsu zai fita daga gidansa fir ya kama hanya ya tafi, zai je neman abinci, cikinsa ba abinci. Yanzu zai je ya nemo, dan bai yi ajiya ba, bai da sto a cikin gidansa. Yanzu zai je nema, zai tafi kuma cikin nufin Allah ya gama abin da zai ya dawo gida. In an kaddara masa dawowa, zai dawo ne kuma cikinsa a ƙoshe, Allah ta'ala ya ciyar da shi. Kaga bai san ina zai samu ba, amma ya fita kuma ya dace. To haka kai ma, wallahi azim, abu zai faru gare ka, kana zaton ƙofar ba za ta buɗe ba, sai kuma Allah ya kawo maka buɗi. Wala rubba nazilatin yadiqu biha alfata zar'an wa inda Allah minha almakhraju daqat falamma istahkamat halaqatuha furijat wa kuntu adhunnuha la tafruju. Yace sau nawa mutum zai shiga kunci, ya shiga matsi, yayi zaton ƙofar ba za ta buɗe ba, yayi zaton shikenan an halaka, ashe ƙofar buɗewarta tana nan an kusa. Ya wahala, ya wahala, ya wahala, bai samu ba, ashe yana gab da zai samu abu. Allah ta'ala ka azarta mu haƙuri da kuma yadda da ƙaddara, kuma ka azarta mu tawakkali a gare ka. Wallahu alam. To sai Allah ya ci gaba da cewa game da su annabawa.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Allah ta'ala ya ce annabawan nan da suka ce ga Allah ya kamata mumini ko muminai su dogara, sai suka ce: "Wa malana Allah na tawakkala ala Allah? Mu kwa me ya same mu da ba za mu dogara ga Allah ba? Ai duk abin da za ku yi, mun dogara ga Allah. Wa qad hadana subulana, bayan Allah ya shiryar da mu, ya dora mu akan tsari madaidaici na addinin musulunci. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, tabbas za mu yi haƙuri akan duk irin cutarwar da za ku yi mana. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, ga Allah kaɗai masu dogaro suke dogara. Duk wanda ya dogara ga Allah kuma zai dace da abin da yake so insha Allah. Allah ba zai tozarta shi ba, Allah ba zai yi watsi da yunkurinsa da ƙoƙarinsa ba. To faɗin su "Wa malana Allah na tawakkala ala Allah", suna ce musu: me yasa mu ba za mu dogara ga Allah ba bayan Allah ya mana kaza, ya mana kaza, ya mana kaza? Wa qad hadana subulana, ya shiryar da mu zuwa ga musulunci. A musulunci aka sanar da kai ka dogara ga Allah. In daɗi ya faru, ka yi wa Allah godiya, zai ƙara ma. Idan wani abu ne na rashin daɗi ya faru, ka yi godiya akan ni'imar, ka yi godiya akan jarrabawar, kuma ka roki Allah ya musanya maka, zai musanya maka da abin da yake mafi alkhairi. Ta ashe kaga shi mumini dukkanin al'amarinsa alkhairi ne. Shi yasa haka yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: "Ajaban li amri mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, in asabahu sarra'a shakara fa kana khairan lah, wa in asabahu darra asabathu darra, in asabathu sarra shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan lahu." Yace: "Wa laysa dhalika illa lil mu'min." Annabi alaihi salatu wassalam yace kayi mamakin al'amarin mumin, inna amrahu kullahu lahu khair, al'amarin mumini duka alkhairi ne a gare shi. Sanda kai asara, na'am, alkhairi ne insha Allah, akwai abin da Allah yake nufi da kai, an tare maka wani abu ne insha Allah. In abun farin ciki ya same shi, zai wa Allah godiya, sai ya zame masa alkhairi. Idan wani abu ne na damuwa ya cika da shi, zai yi wa Allah godiya, sai hakan ya zame masa mai, sai zame masa alkhairi. Ya ce wannan baya ba kowa yake dacewa da wannan ba sai mumini. Mumini kaɗai yake dacewa da wannan. Allah ta'ala ka datar da mu, Allah kai mana muwafaka. Sau da yawa idan ka tsinci kanka cikin matsala, In ma surutun kai ta yi, ni an mun kaza, ni kaza, ni kaza, ni kaza, ƙarshe dai za ka gano ka ɓata wa kanka lokaci wajen yawan faɗace-faɗace. Abin nan dai da ya faru ya riga ya faru, kuma abu in ya faru daga sanda ya faru yanzu ya riga ya wuce. Sai a ce ɗazu-ɗazun nan abu kaza ya faru da wani, ya to kaga ya wuce kenan. Yanzu kawai sai dai kana rayuwa ne cikin yanayin, kawai kana rayuwa cikin jarabawar, amma dai mai faruwa ta riga ta faru. Saura a ga yaya za ka yi, za ka jure, za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba. To haka nagartattu suke, sai ka tsaya akan tsari ka ci gaba da addu'a. Insha Allah za a samu cin nasara da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. To haka al'amarin mumini yake bai ɗaya. To shi yasa sunan suke cewa wa malana Allah na tawakkala ala Allah wa qad hadana subulana. Bayan Allah ya shiryar da mu ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Me subul ɗin? Su annabawan kenan suke faɗan wannan. Wa qad hadana subulana, Allah ya tabbatar da mu ya shiryar da mu zuwa ga tafarkin mu, hanya madaidaiciya. To jama'a, mecece hanya madaidaiciya? Ba musulunci ba? Inna dina inda Allahil islam. Musulunci shine hanya madaidaiciyar. Duk wanda ya riko da shi ya riko da igiya amintacciya. La ikraha fi ad-din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, faman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Duk wanda ya riko da musulunci ya riko da igiya amintacciyar da ba za ta yanke ba har abada. Har ka haɗu da Allah kana kan tsari, za kuma ka je ka haɗu da mahalicci mai tausayi mai jin ƙai. In ka yi abin da ya ce ka yi iya iyawarka, wallahi Allah ba zai tozarta ka ba. Annaba alaihi salatu wasalam cikin hadisul qudusi yana cewa, Allah ta'ala yana cewa, ana inda dhanni abdi bi, in dhanna khairan falahu wa in dhanna sharran fala. A wata riwayar, ana inda dhanni abdi bi, falyazun al-abdu bi ma sha'a. A wata riwayar, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani fa in zakarani fi nafsi, zuwa ƙarshe. Yace ina inda bawana ya tsammace ni, in yayi aiki mai kyau iya iyawarsa ya tsammanin zan masa rahama, yace to kwa zai same ni a matsayin mai jin kai mai tausayi. Idan kwa ya muna na zato ce kai shi fa Allah fa shi da kansa ya san kaza za a yi masa, yace to ya ja wa kansa yanzu shikenan kaza din kwa zai gani. Shi yasa mutum ya kyautata zato ga Allah subhanahu wataala. In Allah yadda Allah ba zai tozarta zaton da kai masa ba, kyakkyawan zato, wallahu a'lam. To wa alallahi falyatawakkalul mu'minun mutawakkilun, ga Allah masu dogaro suke dogara. To shin yanzu idan na shiga matsala sai na ce wani na shi dan Allah taimaka min, wannan yana kora dogaro ga Allah? Baya kora dogaro ga Allah. Abinda muna da tawakkali muna da tawakkuli ko? Tawakkali shine dogaro ga Allah, tawakkuli kuma shine kawai ka yi gefe, kawai neman wata kafa kake da zaka samu ka. To wannan ba dogaro bane, ba dogaro bane gaskiya. Dogaro shine ka fawwala komai naka zuwa ga Allah, shikenan. Kamar yadda Annabi Musa ya ce wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad fawaqahu Allah sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'aun su al'azab, wallahu alam. To me bambancin irin wannan dogaran da wancan? Shi wannan dogaro na gaske shine za ka yi riko da sababi kuma ka bar wa Allah al'amarin. Kaga misali kana neman aiki, duk wata hanya da za a bi, tsanin da za a bi, ka rubuta application, ka yi waye, ka yi waye, ka yi waye, ka kai can, ka kai can, ka kai can, ka yi riko da sababi. Amma kana da yaƙinin cewa dacewa da abin sai sanda Allah ya so. Ka yi iya abin da za ka iya. Kaga sai ka je ka zauna, Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza. Yanzu nan ka dogara gare shi, shi zai baka abin. Amma lokacin da mutum ya je samu wani, a ai in dai wani na nan to kai tsaye ni na gama, na warke, na waye, na waye na. To kaga nan an faɗi, kafa ta zame, maimakon ka yi can ka yi can, kaga an samu matsala kenan. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Kuma dogaro da tawakkali tun a jahiliya an samu wannan. Akwai wani sahabi da ake ce masa Sa'sa'atu bin Najiya, sunansa Sa'sa'atu bin Najiya. Imam Tabarani ya fitar da hadisinsa cikin Mu'jam ɗinsa, hadisi mai ban mamaki. Kuma shi wannan bawan Allah Sa'sa'atu bin Najiya shine ɗaya ɗayan mutumin da tun a jahiliya lokacin da suke yanka 'ya'yansu mata shi baya yankawa, bai taɓa yanka 'yarsa ba, kuma ma hana yanka 'ya'yan yake yi, Hanawa yake. Shine kakan Faras da Qusha'ir. Yana da wani ɗa da ya haifa, Ghalib. Shi kuma Ghalib wani mutum ne mai yawan kyauta, mutum ne mai sadakar gaske ƙwarai. To kaga gida ne kenan masu alkhairi ƙwarai. To Sa'sa'atu bin Najiya, yanzu da za mu yi tambaya mu ce a lokacin jahiliya, shin dukkaninsu ne suke yanka 'ya'yansu mata? Ce a jahiliya suna yanka 'ya'ya mata, suna kaza, suna kaza. La, ba dukkaninsu ba ne, domin shi wannan Sa'a a jahiliya ya rayu, amma kuma ba a samu ya yanka ya ba. Kamar yadda yake hadisin, wataran ya fito zai yi tafiya tun kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya bar raƙumansa guda biyu, sai ya neme su ya rasa ina suka shiga. Ya yi bincike, ya duba, ya duba, bai gansa ba a kusa. Sai ya kintsa ya hau raƙuminsa, ya ce bari zai fita duk inda Allah ya sare masa zuwa zai ji, don ya yi cigiya game da raƙumansa guda biyu, kuma masu ciki ne, masu juna biyu ne raƙuma. Ya hau dabbarsa, raƙuminsa babba, ya fita ya kama hanya yana tafiya. Yana tafe, yana tafe, yaqta'ul fayafi wal kifar, yana ta ya shiga wannan gari ya wuce, ya je wancan gari ya wuce, har sai da ya je wani yanki, ya ce sai ya hangi wani tanti, rumfa guda biyu, irin wanda ake a ƙauye a da, ga wata can da jar fata haka, wata kuma da baƙi. Ya ce yana matsowa sai ya ga wani mutum a zaune a ƙofar rumfar. Sai ya same shi, sai suka gaisa. Ya ce ni mutum ne daga cikin ƙabilar abin nan Ghalib, Bani Ghalib. Ya ce sannu da zuwa, me ka zo nema, ya aka yi lafiya? Ya ce ina neman wasu raƙuma na ne guda biyu, ko ka gansu, masu juna biyu? Sai mutumin ya ce yaya kamanninsu suke, ya wato wani alama aka yi a jikinsu? Sai ya faɗi irin alamar. Yana faɗar alamar sai shi wannan mutumin ya ce nazalta ahlan wa sahala, ka zo inda za ka dace da abin, tabbas na ga raƙuman nan naka. Ya ce amma na sake su sun je kiwo haka da sauran raƙuma. Ya ce suka zauna nan suna ta tattaunawa. Ya ce sai ya ji an yi ƙara a cikin wancan ɗaya tantin, wancan rumfar da aka yi aka rufe. Ya ce sai na ji ana cewa ta haihu, ta sauka, ta sauka. Kaga kenan akwai mai juna biyu kenan, ta haihu. Sai mutumin ya ɗaga sautin sai ya ce me ta haifa, me aka samu? Sai ya ce me aka samu? In kana rajulan fahani'an mari'a, wa in kana imra'atan fatahayyatu li dafniha. Ya ce idan namiji aka samu to madalla, amma in mace ce ku gaya min in gaggauta tashi in je in binne ta. Ya ce sai aka ce masa mace ce aka samu. Ya ce sai na ga ya fara shiri zai ɗau kayan aiki ya je ya binne ta. Sai shi Sa'atu ya ce masa ina haɗa ka da Allah, irin abin bautarsu kenan, wannan yarinyar kar ka binne ta. Ya ce sai na binne ta. Ya ce to zan baka wani abu a madadin kar ka binne ta, raƙuman nan nawa guda biyu masu juna biyun nan kuma to na bar maka su, ni yanzu zan kama hanya in koma gida, kai kuma ka riƙe su, amma wannan yarinyar rai ce, a tausaya mata, a batta a rayi, kar ka kashe ta. Kaga wannan a jahiliya ne fa. Sai mutumin kuma, ku lura, dan akwai mutane masu tamma haka, tamma'un, wanda ba sa ƙoshi da kaɗan, aka ɗan ba su wani abu, in ma mai yawan ne zaga ba sa iya godewa. Sai cayi eh to in so kake yi kar in kashe ta, sai dai in za ka haɗa min da wannan raƙumin da ka zo da shi. Kaji fa, yarsa ce fa, sai dai za a haɗa masa da wannan raƙumin. Sa'atu ya ce na yi shiru can, sai na ce masa to na yadda zan haɗa maka hadda wannan raƙumin, amma da sharaɗi ɗaya. Ya ce me sharaɗin? Ya ce kaga raƙumin nan shi na hayo na fito har na zo nan, yanzu idan na baka shi ya zan yi in koma gida? Sai dai in za ka haɗa ni da wani sai ya bi ni, idan muka je gida na shiga cikin iyalina to sai in ba shi raƙumin shi ya juyo da shi. Ya ce muwafik, na yadda da hakan. Shikenan ya ce to shikenan, a bar yarinyar ka a yanka ta. Hakan ku aka yi, suka kama hanya suka dawo.
Bai ma saurari zuwan wa'annan raƙuman nasa guda biyu da ya zo neman sa ba, tun daga abin da ake da buƙata sai ya juya. Ana zuwa cikin gari kuwa ya miƙa wannan raƙumin ga mutumin, ya ce to shikenan ya koma, ya koma. To ka kalli mutane masu sadaukarwa, ka kalli mutane masu yaƙini, masu hali na karamci na ban mamaki, dan kar a kashe wani, musamman kuma a lokacin da dama abin ya shahara ana kisa ɗin ana binnewa. Eh, ya shahara ana binnewa ɗin. To shikenan, da aka yi wannan yarinya sai ta zama ba a binne ta ba. To haka wannan bawan Allah sa'a sa'a sai ya ɗora wa kansa, yanzu duk wata yarinya da aka haifa ko duk wata jinjira da aka haifa da za a kashe, to zai iya bakin ƙoƙarinsa ko ba zai bari a yanka a kashe ta ba. Sai ya riƙa bi gida gida, duk inda aka yi haihuwa in mace ce sai ya ce duk wacce ta haifi ya mace ko duk wanda aka haifa masa ya ta mace, to dan Allah kar ya kashe ta, ni zan ba shi raƙuma guda biyu, ya riƙe ‘yarsa kuma ga raƙuma nan ya je ya ci gaba da mora. Kaga da mata da suke cewa haƙƙin mata kaza kaza kaza, da sun ankare da irin wannan, da sun gano akwai masu karamci da suka yi musu aiki tuƙuru tun tsawon lokaci. To don haka shi da kansa sanda ya zo musulunta bayan bayyanar musulunci, shine yake gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam abu kaza da kaza da kaza ya faru. Ya ce kuma zuwa yau na ‘yanta yara mata da ba su gazawa 74 ko 75 ba, na manta cikon 70 dai da wani abu. To sai ka auna kowace yarinya raƙuma biyu, kowace yarinya raƙuma biyu, manyan raƙuma, to nawa ya narkar kenan a dukiyarsa? Kuma ‘ya'yan in aka ce ba za a yanka su ba, zai bar wa masu ‘ya'yan ne, sai ce to ku ci gaba da riƙe su. Wannan baya hana idan yaran suka girma suka yi kaza suka yi kaza, kuma masu su su ci gaba da morarsu. To wannan tawakkali da jin cewa duk wanda ya aikin alkhairi Allah ba zai tozarta shi ba. Yana faɗa wa Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce masa aslamta ala ma aslamta alaihi min alkhair, ka musulunta akan aikinka na alkhairi kuma Allah ba zai tozarta aikinka ba. Ta da haka ashe muna da buƙatar tawakkali. Allah ta'ala ka azarta mu dogaro gare ka. Allah duk kuncin yanayi da dukkanin matsaloli idan suka taso, Allah kar ka sa mu rabu da kai. Allah ta'ala ka yi mana muwafaka, ka datar da mu. La'akari da lokaci, insha Allahu za mu takaitu anan, sai kuma mu saurari tambayoyi idan akwai insha Allah. Naktafi bi hadha alqadar wa bi hadha alqadar kifaya, wa jazakumullahu khaira, walhamdulillahi rabbil alamin.
Malam, da mutum ya tsaya ya yi sallah tarawih da mahaifiyarsa a gida da kuma ya tafi masallaci, wanne ne ya fi? Sannan na biyu ya ce, malam, da mutum ya yi addu'a a sujada na biyu a raka'ar farko ko kuma sujada na ƙarshe a raka'ar ƙarshe, wanne ya fi?
Na'am, akwai tambaya rubutacciya tukun, bari mu waiwaye ta. Abinda tambayar take cewa, wai mutum da mutum ya tsaya yayi sallar tarawihi da mahaifiyarsa a gida da kuma ya tafi masallaci, wanne ne yafi? Ya tsaya yi tarawihi a gida ko ya zo masallaci, wanne ne yafi? To abin kallo a nan, idan ɗan mazhabar Malikiya ne, ku yi haƙuri mu fara da wannan. Idan mazhabar Malikiya ita ce mazhabar Afirka kamar da duk muka sani, Malikawa suna ganin cewa sallar tarawihi ana yin ta ne a gida, ba wato ba jam'i ba, kowa zai je ne yayi abinsa a gidansa. Da yawan Malikawa wannan shine abin da suka tafi akai. Amma akwai wasu wanda suke ganin la, za a zo masallaci ne ayi. Me yasa suka ce mutum yayi a gida? Suna kallon cewa yayi a gida ai ma'aiki alaihi salatu wasalam a gidansa yayi. Don a gidansa yayi a lokacin gidan ai shine masallacin. Dan haka kaga kenan mutum ya zo masallaci yafi yafi. Sai dai kuma ya danganta da abin da ake karantawa a sallar da kuma kai yadda imaninka yake. Akwai wanda in aka zo cikin masallaci yana kallon jama'a, masha Allah dai zai daure haka dai haka dai haka dai yayi sallah. Idan a gida ne ba zai iya yi shi kadai ba. To idan har ba riya yake ba, kawai bai da sukunin da zai iya yi a gida ne shi kadai, sai ya zo masallaci, to ya zo masallaci yafi. Ya zo masallaci din yafi ya masa.
Don watakila a gida ne ba zai ma yi sallar ba, watakila ya zauna ya ta a yi ta danne danne, a duba nan, a duba nan, a duba wannan, a daidai lokacin da ake neman rahama, ake baje kolin alkhairi, kana can kana ta baje kolin nemo wani abun kallo. Babu laifi ka kalla, amma ka ba da lokaci mai yawa wajen ibada, wajen samun abin da za ka tsira ranar alkiyama insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Taib, idan kwa ba mazhabar Malikiya mutum yake ba, to anan malamai suka ce za ka kalli menene abin da yake aula a gare ka, me zai ƙara maka imani, me abin da in kai kake jin imanin ka zai fi karuwa, shine kawai. Idan yadda ake a masallaci ana yin shafi ɗaya, shafi ɗaya don raka'a, shafi ɗaya, raka'a ta biyu shafi ɗaya, don ka tara an za a yi raka'a 11, shafi nawa kenan? Shafi nawa kenan? Raka'a 11 na zuwa ashirin da nawa? Biyu. In ka ƙara wuturi dama wannan ko sabbi ko ƙul huwallahu haka ake, to za ga 20 dai kenan ko? Dan can galibi suna karanta suratul a'la. To akwai wanda shi kuma a zaman da zai yi izufuffuka da yawa a gida, zai yi izufuffuka da yawa a gida, kuma zai yi yana jin ɗanɗanon abin da yake yi. To idan akwai mai irin wannan, to yayi a gidan ya fiye masa. Amma dai ku sani, asali sallah ta farilla a masallaci ake, sallar tarawihi sallah ce da ake yin ta a ina? A gida. Sai fa idan ana buƙatar samar da haɗin kai tsakanin al'umma, kamar yadda mu kuma a yanzu muna da buƙatar haka. Yanzu ne ma muka fi buƙatuwa zuwa ga haka. Don haka in kana da sukuni, ka daure ka zo cikin jama'a a yi sallar da kai. Idan aka yi aka gama duk abin da aka yi, shi kenan. Sannan akwai wata falala tattare da sallah a cikin jama'a. Hadisan abin Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami, wani yaro daga cikin sahabbai da yake wa Annabi alaihi salatu wassalam hidima. Kun sani shi ya rawaici hadisin. Sheikh Nasiruddin Al-Albani cikin littafinsa Irwa'ul Ghalil ya ambaci hadisin, ya ce hadisi ne da sanadi hasan, cewa shi wannan matashi ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk mutumin da ya shiga sallah tare da liman, tarawih kenan, bayan isha'i aka yi ta yi har aka kai ƙarshe aka idar, za a rubuta masa kamar ya yi sallar daren ne gaba ɗaya. To wannan garaɓasa ce mai girma. Sallar daren gaba ɗaya ka shiga da liman an kabbara, ko da ko qul huwallahu aka yi ta yi, qul huwallahu ahad, li'ilafi, haka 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 haka. To balantana za ga mu yanzu ba haka ɗin ake ba, ana ɗan yin karatun yayi tsawo. To in dai aka fara da kai har aka kai ƙarshe aka sallame, to za a rubuta maka kamar ka yi sallar daren duka gaba ɗaya, tare da cewa in an idar zuwa za ka yi kai wani sha'anin, wataƙila ma ka je ka kwanta ka yi ta baccinka. To kana da dahir da tabbas na wannan. To wanda kuma bai tsaya an gama ba fa, shi kuma ya fita daga ciki, bai da wannan abin nan ɗin. Haka al'allama Malam Ibn Uthaymin, Allah ya masa rahama, abin da ya faɗa kenan. Ya ce don haka in za ku bi liman, in kuka zo ku daure ku bi shi a idar, da an idar an sallame, to yanzu kana da wannan ladan. Sanda kuma Allah ya sare maka tashi cikin dare, sai kai wani abu, ko kai karatun Alkur'ani, ko kai wasu nafilfilin, amma dai ba a yin wuturi guda biyu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la witrani fi laila, wallahu alam. Kuma wannan ita ce fahimtar Abdullahi dan Umar da wasu daga cikin sahabbai. Taib, dan haka in gyatumarka tana da buƙatar ka tsaya ka yi sallar da ita a gida saboda ita ba za ta iya zuwa ba, ya za ka yi? Sai ka zauna, sai ka zauna. Ko da kuma me ake rabawa a masallacin, kaga sai ka zauna. Yanzu wannan buƙatuwar tata ta ɗarawa duk wata buƙata, dan dama sallar nafila za ka je, kyautatawa mahaifiya kuma wannan wajibi ne a gare ka. Don haka sai ka zauna ka yi sallar tana bin ka, ku yi ku idar. Ba akwai jihadi ba? Abu Huraira radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu bai taɓa zuwa jihadi ba sai bayan rasuwar mahaifiyarsa. Bayan ya musulunta ya zo aka buga kugen jihadi, za a jihadi. Wannan shi ma yana cikin al-Mujamul, yana cikin Musnad da Imam Ahmad. Sai ya zo, mahaifiyarsa sai ta zo take cewa ya Rasulullah, ɗan nan nawa nan da haka na shayar da shi, sai ta yi ishara zuwa ga ƙirjinta, ta ce gashi kuma yanzu yana son zai yi kaza, zai yi kaza. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ya zauna yi wa mahaifiyarsa da'a. To kaga duk kalli girman jihadi aka ce ya zauna. To balantana kuma sallar tarawihi da za ka yi, ka zauna a gida kawai ku yi da ita dattijuwa. Kuma insha Allah wannan shine abin da yafi, Allah ya datar da mu.
Abu na biyu ya ce wai da mutum ya yi addu'a a sujada na biyu, a sujada ta biyu a raka'a farko, ko kuma sujada ta ƙarshe a raka'a ƙarshe, wanne ya fi? La, addu'o'i nan ba a cewa a sujada ta farko ko sujada ta ƙarshe. Ta yiwu shi mai tambayar yana ganin wasu in sun yi sujada ƙarshe suna ɗan daɗewa, to sai ya ƙaddara cewa ko wannan ta ƙarshen ta fi falala ko ta fi wani abu. Kai bal ma fa wannan mas'alar, wasu daga cikin malamai suna ganin tsawaitawa a sujadar ƙarshe banda sauran sujadodi yana daga cikin ƙirƙirarren al'amura. Annabi alaihi salatu wasalam in zai sujada yana yin sujada sa ne daidai da yadda ya ruku'u, daidai da yadda ya kaza, haka yake yi sallallahu alaihi wasallam. To amma akwai togaciya a nan. Da mutum zai zo ya yi sujadar, sai kawai wasu buƙatu na rayuwa sai addu'arsa ta buƙatunsa suka ja shi, kawai ya sha'afa ya yi ta addu'a, Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza. To a nan tunda ba yayi ne kai tsaye da zummar sujudar ƙarshe ta fi falala ba, babu komai, babu komai a kansa. Kamar yadda da zai yi a sujada farko ya daɗe ya yi ta addu'ar, babu wata matsala a kansa. Wallahu alam. Me yasa? Saboda mashru'iyya na yin addu'a a cikin sujada. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun fa aksiru ad-du'a. Sanda bawa ya fi kusanci da mahalicinsa shine sanda ya sujada, ya ce ku yawaita addu'a a wannan lokacin. Sannan kuma a cikin Sahih Muslim yana cewa amma ruku'u fa'azzimu fihi rabb wa amma sujud fajtahidu fi du'a wa qamnun an yustajaba lakum. Yace ruku'u ku yawaita tasbihi, subhanallah ko subhan rabbiyal azim ko subuhun quddus rabbul malaikati war ruh ko subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li, dukkanin sigogin da ake yi. Yace amma sujada ku yawaita addu'a. To don haka ya danganta, sai ka raba addu'o'in naka. In kai sujada ta farko, Allah kaza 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 kaza. In aka ɗago, liman ya ɗago, aka tafi sujada ta biyu, nan ma ka shigar da wasu addu'o'in. Aka tafi ta uku, haka ka raba buƙatunka gwargwadon yadda duk zaka iya shigar da su a cikin sujada. To in kai haka, insha Allah tabaraka wa ta'ala ka dace. Amma ba wai ce ake ko in kai addu'a a sujada farko ko a sujada ƙarshe wanne yafi, a ba wani fifiko a nan. Kawai ya danganta da sukunin da ka samu da damar da ka samu, kawai kai addu'a ka, Allah ta'ala ya samu dace. To Allahu alam. Ina jin ba tambaya ta baki ko? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan mutum ya musulunta, ana cewa duk zunubansa Allah ya yafe mishi daga sabon mutum.
Na'am.
To ayyukan na alkhairi fa da yayi lokacin da ba musulmi ba?
Haka yake a hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce al-islamu yajibbu ma qablahu. Ku lura muna da bambanci, yajibbu da yajubbu. Haka mutum ka musulunci yana goge dukkanin abin da ya gabace shi. To bayan ya goge kuma fa sai me? Sai a musanya da abin da yake mafi alkhairi. To amma wasu daga cikin malamai suna cewa a'a, idan yana cikin musulunci sai ya yi aikin sabo, to sanda ya tuba ya daina wannan abin, to wannan abin da ya za a canja shi zuwa ga alkhairi, kuma za a rubuta masa an karɓi tubansa, za kuma a rubuta masa ladan ya tuba. Me dalilin su a nan? Suka kafa dalili da ayar da ke cikin Suratul Furqan ko ayoyin cikin Suratul Furqan, tun daga faɗin Allah wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wayannan Allah zai musanya miyagun ayyukansu a mai da su me? A mai da su kyawawa. Sai suka ce manyan zunubai ne. La, amma zance mafi inganci har da musuluncin, har da musuluncin. Idan wani ya musulunta yau, to wa'yancan zunuban nasa su ma za a musanya su su zamto me? Su zamto lada. Kuma a jikin ayoyin ga farkon ayar, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Kaga la yad'una, ba sa kira. To wannan shine abin da su wa'yancan suka yi riko da shi. Amma zancen da aka farin jarurwa suka ce in mutum ya yi haka shi ma za a gafarta masa kuma za a maye gurbinsa da kyawawan ayyuka. Kamar yadda kuma yake cikin sunan na Imam Daraqutni, wani mutum, Sheikh Shu'aib Al-Arnaut ya ce hadisi ne da sanadi hasan.
Kamar da Sheikh Nasir shi ma cikin Sahihu Mawarid Zam'an ya ce hadisi ne da sanadi hasan. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na haɗu da wata mata wacce da a jahiliya sun yi abin tsiya iri daban-daban haka, abokiyar zinarsa ce haka. Ya ce sai suka haɗu da ita a wani lungu, kawai yana ganin ta kawai sai ya cacime ta, kai hannu kawai sai ta canja yanayi, ta ce kai baka san musulunci ya hana wannan ba? Ya ce na yi duk abin da ake yi da mace amma dai ban da kusanta, wato ya taɓa ko'ina a jikin ta. To shine a riwayar da ke cikin sunan na Imamu Dara Qutni, da matar ta faɗi wannan sai hankalinsa ya tashi, ya ce kawai sai ya rabu da ita. Ya ce da ya yi tafiya sai ya juya, ita kuma tana tsaye a wajen tana kallonsa. Kaga wannan imanin, tana jin abin da gaske kenan. Da ya ɗan yi nisa haka sai ya waigo, tana nan, sai ga tana tsaye a inda take, sai ya juya ya ci gaba. Can sai da ya zo wani waje haka yana juyawa, da ya dawo ashe akwai wani katako ko wani itace, kawai sai ya buga kansa a wajen, sai kan ya fashe sai ya jini. To shine ya zo masallaci ya samu ma'aiki alaihi salatu wasalam ana sallah, ce ya rasulullah ni ne gashi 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 gashi. Sai aka ce masa ba ka yi sallah tare da mu ba? Ya ce aka ce to ai an shafa wannan kenan, ya ji nadamar abin da ya yi. To nadama kuma ɓangare ne na tuba. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To don haka dai mutum ya musulunta za a musanya masa wa'ancan abubuwan duka. Kuma daga abin da za mu ƙara a nan, akwai wani sahabi da ake ce masa Hakim bin Hizam. Ta yiwu ko na gaya muku wannan a bara. Hakim bin Hizam shine ɗaya ɗayan sahabin da aka haifa a cikin Ka'aba, cikin ɗakin Ka'aba, kuma daga kansa ba a ƙara haifar wani a ciki ba. Shi kaɗai ne a tarihi aka haife shi a Ka'aba. Gyatumarsa ta shiga lokacin ana bautar gumaka, da ta zo ta tsaya wajen gunkinta tana abin da za ta yi, sai naƙuda ta zo mata a lokacin. Shikenan ta zauna a wajen ta yi ta fama har ta haihu. Kawai sai aka ga ta fito da ɗa. Ba a ce ya Maryamu anna laki haza ba, aka ta fito da ɗa. Yaya? Ce ai a Ka'aba aka haife shi. To sunan ɗan Hakim, sunan babansa Hizam. To mutum ne yaron da ya tashi ya girma sai ya zama kuma mutum ne mai kyautar gaske. Ya yi kyauta da raƙuma masu yawa. Da ya musulunta sai yake cewa Annabi alaihi salatu wasalam, sai na yi kyauta a musulunci irin kyautar da na yi a jahiliya. Aka ce masa waccan da kai ta karɓu, ya ce a'a, sai ya ƙara, kuma sai da ya ƙara. To wannan nagartattu ne. To abin da nake so in kafa dalili da shi a nan shine kaga abin da ya a can an yadda ya an karɓa, amma kuma ya ƙara wasu akai. Dan haka dai alayi ta halin mutum ya musulunta za a kankare masa zunubansa duka gaba ɗaya, kuma zai sami amincin Allah. Allah ka amintar da mu gaba ɗaya. Allahu a'lam. To amin. Ina jin tambayoyin sun ƙare a nan. To abin da muka faɗa ya zamto daidai, Allah ya ba mu ladan, wanda yake na kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Muna tawassuli da wannan karatu da azumin da ke bakunan mu da kuma aikace-aikacen mu na alkhairi. Allah ta'ala ka san mu, ka san zukatan mu, ka san bukatun mu. Allah dukkanin masu bukatu na alkhairi Allah ka biya kowa bukatarsa ta alkhairi. Ya Allah dukkanin marasa lafiyan mu a da suke a gidaje ko asibitoci Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu, Allah ka tashi kafaɗin su, Allah ka sa ka fara ne, Allah ka sa zakkar jiki ne. Mu da muke ganin mana da lafiya Allah ƙara mana lafiya, Allah kuma ka yassare mana abin da lafiyar za ta mora. Yan uwan musulmai da suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka haska kaburburan su, Allah ka yafe musu kurakuran su, Allah ka sa sun huta. Mu kuma da muke tafi Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa ɓangaren ƙarshe na rayuwar mu yafi kowane ɓangare kyau. Allah ka amintar da mu, Allah ka azarta mu shiga aljanna. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت كرامة وبعد الموت جنة ونعيما يا رب العالمين. اللهم تب علينا لنتوب. اللهم اجعلنا ممن يذكر فتنفعه الذكرى. اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى يا رب العالمين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين واحفظنا بالإسلام راقدين وقائدين يا أكرم الأكرمين. اللهم من علينا بالتوفيق، اللهم من علينا بالتوفيق، اللهم من علينا بالتوفيق. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان، اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان، اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم تقبل منا الصيام والصلاة وتلاوات القرآن وسائر أعمال البر يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا.
بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل وسلم اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا. سبحانك اللهم وبحمدك.